بالقلم، واختار أحمد مبعوثا لدى الأمم، فاستيقظت أمة من بحر غفلتها، وآخرون من النور العظيم عمي. بسم
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, a wannan anguwa ta Pompomari Bypass. Yau shekara wato 1443, watan Muharram, kwanan wata 23 hijiriya, wanda ya yi daidai da 31 cif watan August shekara 2021 miladiya. Insha Allah yau karatunmu za mu fara ne a farkon hadisi na biyu cikin wannan littafi mai albarka, littafin Al'arba'unan Nawawiyya, wanda Abu Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawi Ash-Shafi'i Ad-Dimashqi rahimahullahu ya wallafa. Hadisi na biyu, malam ya ce an Umar ibn al-Khattab radiyallahu an. An karɓo hadisin nan daga Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala ya ce, shi Sayyidina Umar ya ce, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, mun kasance wataran muna zaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a majalisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, idh tala alaina dhata yawmin, wani wata rana muna zaune, idh tala alaina rajulun, sai ga wani mutum ya bullo mana. Mutumin nan shadidu bayadi thiyabi, yana sanye da riga mai tsananin wato fari, riga da yake da tsananin fari, riga fari fat. Shadidu sawadi sha'ari, kuma yana wato da gashi baki kirin, yana da gashi a kansa, kuma gashin da ke kansa gashi ne baki kirin, ba ƙura, ba alaman wato gashin ba a taje shi ba ko wani abu. La yura alaihi atharu safari, kuma ba a ganin, babu alamun mutumin nan wato ɗan tafarki ne, matafiyi ne. Wala ya'rifuhu minna ahadun, duk da cewa mutumin nan ba matafiyi ba ne, babu alamun tafiya tattare da shi, saboda rigansa ba ƙura, kansa ba ƙura, ba datti tattare da shi, kuma babu wanda ya san shi a cikin mu mutan wato Madina ko kuma mu mazauna Madina. Hatta jalasa ila Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, har mutumin nan ya zo ya taka, ya zo ya zauna kusa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa asnada, da ya zauna sai ya jinginar da rukubataihi, gwiwoyinsa guda biyu, ila rukubataihi, zuwa ga gwiwoyin Annabi. Ya jingina gwiwoyinsa guda biyu jikin gwiwoyin Annabi guda biyu. Wa wada'a kaffaihi, ya sanya tafin hannunsa guda biyu, ala fakhizaihi, akan cinyarsa shi wannan mutumin, ba akan cinyar manzon Allah ba. Wa qala, sai mutumin nan ya ce, ya Muhammad, ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil Islam, ba ni labari mana, ba ni bayani akan musulunci. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, al'islamu, musulunci shi ne fa an tashhada, ka ba da shaida, Allah ilaha illallahu, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullahi, kuma Muhammadu manzan Allah ne.
Annabi bai ce kuma ka shaida ni manzan Allah ba, ya ce ka shaida Muhammadu manzan Allah ne. Wa tuqima sala, kuma ka tsayar da sallah. Wa tu'tiya zakka, kuma ka ba da zakka cikin dukiya idan dukiyan ya kai nisabi kuma ya kai hauli. Wa tasuma Ramadan, kuma ka azumci Ramadan idan Ramadan ya riske ka, baka bulaguro kuma kana cikin ƙoshin lafiya, in mace ce kuma bata al'ada. Wa tahujjal baita, kuma ka je ka hajjaci ɗakin Allah Ka'aba, in istata'ta ilaihi sabila, idan ka samu iko zuwa ga wannan wajen, ma'ana zuwa ga Makka. Qala, sai mutumin nan da ya zo wanda ba wanda ya sanci cikin sahabbai ya ce sadaqta, ya ce wa manzon Allah ka faɗi gaskiya. Qala, sai Sayyidina Umar ya ce fa'ajibna lahu, sai muka yi mamakin lamarin wannan mutumin. Yas'aluhu, zai tambayi annabi, wa yusaddiquhu, kuma ya gaskata shi. Ai shi tambaya za ka yi ne idan baka san abu ba, idan aka gaya maka sai ka ce ka gamsu, amma sai ya gaskata annabi, alamun ya san me yake tambaya. Qala, sai mutumin nan ya ce fa akhbirni anil imani, to ba ni labari mana game da imani, me ake nufi da imani? Qala, sai manzon Allah ya ce an tu'mina billahi, imani shine ka yi imani da Allah, ka gaskata Allah, wa mala'ikatihi, ka gaskata dukkan mala'ikun Allah akwai su, wa kutubihi, ka gaskata dukkan littattafai da Allah ya baiwa manzanni, wa rusulihi, kuma ka gaskatar da dukkan manzanni da Allah ya aiko su, ka yi imani da su, wal yawmil akhiri, kuma ka yi imani da ranar ƙarshe, ranar tashin kiyama, wa tu'mina bil qadari, kuma ka yi imani da kaddara, khairihi, alkhairinsa, wa sharrihi, da kuma sharrinsa. Qala, sai mutumin nan ya sake cewa manzon Allah sadaqta, ka faɗi gaskiya. Qala, sai mutumin nan ya sake cewa manzon Allah fa akhbirni anil ihsani, ba ni bayani, ba ni labari game da ihsani mana, game da kyautayi. Qala, sai manzon Allah ya ce an ta'budallah, ihsani kyautayi shine ka bauta wa Allah ka annaka tarahu, kaman kana kallon Allah a gabanka. Fa in lam takun tarahu, idan ka kasance kai baka ganin Allah, fa innahu, to shi Allah fa yaraka, yana ganin ka. Qala, sai mutumin nan ya sake cewa manzon Allah fa akhbirni anis sa'ati, ba ni labari mana game da sa'i, game da wato tashin kiyama, lokacin kiyama, yaushe ne lokacinsa? Qala, sai manzon Allah ya ce wa mutumin nan mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, waye ne kake tambaya da yafi matambayin nan ma ilimin nan? Manzon Allah ya ce waye kake tambaya da yafi matambayin nan ilimi? Ma'ana manzon Allah ya ce ai da ma'anan zancen shine ai da zan san yaushe za a yi tashin kiyama da ta kai ta wajenka ne zan sani, tun da kai ne jakada mai kawo sako tsakanina da Allah. Shine yake kawo wa manzon Allah wahayi. Qala, sai mutumin nan ya ce wa manzon Allah fa akhbirni an amaratiha, to ba ni labari game da alamomi na tashin kiyama, alamomin ƙarshen wato lokaci. Qala, sai mutumin nan ya ce, sai manzon Allah ya ce an talidal amatu rabbataha, alama na farko shine kuyanga ta haifi a wato ubangijinta ko kuma ta haifi ubangidanta. Wa an tara, kuma za ka gani alhufata, mutane da ba su da takalma, al'urat, wanda ba su da riguna, al'ala, wanda ba su da wato wadata, ba su da arziki, ri'a asha'i, makiyaya wanda suke kiwata tumakai, ya tatawaluna fil bunyani, suna gatsa wajen wato tsawaita gini. Qala, sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce thumma intalaqa, sai mutumin nan ya tafi. Falabistu maliyan, sai na zauna zuwa wani lokaci, malamai suka ce kwana 3. Thumma qala li, sai manzon Allah ya ce min bayan kwana 3 ko bayan tsawon lokaci, ya Umaru, ya kai Umar ɗan Khattab radiyallahu ank, Atadri man sa'il, ka san waye ne yayi tambayoyin nan gaba ɗaya? Qultu, sai nace, Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da manzansa ne suka sani. Qala, sai manzon Allah ya ce, fa innahu Jibril, wannan ai shine Jibril. Atakum, ya zo muku ne, yu'allimukum dinakum, dan ya sanar da ku, dan ya wato koya muku addininku. A wata riwaya, atakum liyu'allimakum dinakum, ya zo ne don ya koyar da ku addininku. A wata riwaya, atakum liyu'allimakum amra dinikum. Kuma a wata riwaya, sai mutumin nan ya juya, da ya fita ba a sake ganin shi ba. Ma'ana, mutum ne misali ya fita daga masallacin nan, idan ya fita, idan kana so ka bi kadun shi, ka bi sawun shi, in ka fita ai zaka ga ko mota ya shiga, zaka ga alamun mota na tafiya. To a wata riwaya, sai sahabbai da suka bi kadun shi ba su ga mutumin nan ba kwata-kwata, ba sawun shi, sai suka yi mamaki. A wata riwaya, shi manzon Allah ne ya ce, ku kawo kuma mutumin nan magana mana ya zo. Da aka neme shi sai aka rasa shi. Wannan hadisi hadisi ne mai girma ƙwarai da gaske, saboda hadisin nan ya yi bayani game da musulunci. Abin da ake ce mishi musulunci duk ya tattaru cikin wannan hadisi. Me yasa? Saboda a addini martaba na farko cikin addini shine musulunci, wanda da shi ne za ka shiga addini. Sannan martaba sama da shi shine martaba ta imani. Sannan na sama da shi shine martaba na ihsani. A farkon hadisin, Sayyidina Umar ya ce, bainama nahnu julusun inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, wata rana ga munan muna zaune tare da Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Suna zaune tare da Annabi. Su sahabbai radiyallahu anhum, idan suka zauna tare da Annabi, koyaushe suna cikin nutsuwa. A wata hadisin, kai ka ce tsuntsu zai iya saukowa ya zauna a kansu saboda nutsuwa. Kuma idan suka zauna tare da Annabi, suna masu zagaya shi ne, suna fuskanto shi saboda su karɓi duk ilimi da zai bayar. Suna masu tambayan Annabi. Malamai masu sharhi suka ce abin da ya sa Jibril ya zo ma, sahabbai sun kasance suna yi wa Annabi yawan tambaya, sai aka hana su. Allah ya saukar da ayan nan, la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum, sai suka daina tambayan Annabi. Kada ku dinga yawan tambayan Annabi akan wasu abubuwa da idan aka bayyana muku su, abubuwan ba za su yi muku daɗi ba. Sai suka daina tambayan Annabi. Kuma shi musulunci ko kuma kowane abu, idan baka tambayan malaminka ba za ka gane me ake ciki ba. Shi yasa sai Allah ya so ya koya musu yadda za su yi tambaya. Shi yasa Allah ya aiko da Jibril da suran mutum saboda ya zo ya koya musu yadda za su yi tambaya, su koyi addininsu wajen manzo sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai suna wato zaune tare da Annabi. Idan suka zauna suna nutsuwa, kuma suna wato fuskantar Annabi, ba sa juya mishi baya. Mutumin nan, kamar yadda muka faɗa, babu alaman bulaguro a jikinsa. Mutumin nan shadidu bayadi thiyabi, wato tufansa ko kuma rigarsa da yake jikinsa yana da matukan fari fari fat ne. Ai shi mutum idan ɗan tafarki ne, bulaguro yake yi, ko da rigan ba fari ba ne, za ka ga alamun ko rigan ya yi squeezing, ko rigan nan akwai ɗan alamun datti ko alamun gumi Jikin ya jike saboda tafiya akan dabba, saboda zafin rana, ga ƙura idan suka haɗu, idan rigan ma fari ne sai ya ɗan yi duhu, amma mutumin na rigansa fari fat. Hakanan kuma gashinsa ma baƙi ƙirin ne a taje, yana da kyawun gani, gashinsa baƙi ƙirin ne, ba ƙura akan gashin, kuma babu wanda ya san shi cikin sahabbai, wala ya'rifuhu minna ahadun, ba wanda ya san shi a cikinmu, inji Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Me yasa? Saboda a nuna musu cewa mutumin nan fa ba ɗan gari ba ne, ba ɗan Madina ba ne, mutumin nan kuma ba matafiyi ba ne. Eh, zai iya zama matafiyi saboda daga sama ya zo, amma ba irin matafiyi na 'yan adam ba ne. Saboda me yasa? Ba shi da alaman ya gaji, alaman ya gaji saboda nisan hanya, ko kuma alaman cewa akwai wasu ƙura ko wasu abubuwa wanda matafiyi a al'ada za a iya gani a jikinsa, ko kuma ba guzuri tattare da shi. Saboda al'ada za ka ga mai bulaguro musamman a da yana da guzuri, alal akalla ruwan sha. Jibril shine ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma Sayyidina Jibril alaihi salam ya kasance yana zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama da siffan mutum. Mafiya yawa yana ɗaukan siffan wani sahabi da ake ce mishi Dihya Alkalbi. Sahabi ne kuma saurayi ne, yana da kyawun halitta, sunan shi Dihya Alkalbi. Yawanci Jibril in zai zo wajen alaihi salatu wassalam zai ɗauki siffan wannan mutum, wannan sahabin, sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ya sa Jibril ya ɗauki siffan mutum ya zo bainar sahaba ya zauna, saboda a al'adance yadda Allah ya halicce mu mu 'yan adam, sinadarin jikinmu da kuma ganinmu ba shi da irin ƙarfi da juriya da zai iya ganin mala'ika a halittansa na haƙiƙa. Saboda idan mutum ya ga mala'ika a halittansa na haƙiƙa, ɗayan biyu ne: imma ya zo mutuwa zai ga mala'ika, ba mala'ika shi kaɗai ba ma na mutuwa shugabansu, a mala'iku ma gaba ɗaya zai gani. Idan shi mutumin kirki ne zai gansu a siffa mai kyawu, idan shi ba mutumin kirki ba ne zai gansu a siffa mara kyawu. Shi ne lokaci na farko da ɗan adam zai ga mala'ika. Na biyu shi ne lokacin da za a sauko da azaba, saboda subhanahu wa ta'ala ya ce yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhin lil mujrimin. Ran da za su ga mala'iku, to ranan babu albishir ga kafirai, saboda mala'iku za su sauko ne da siffansu. Idan suka sauko za su halakar da wato garuruwa ne ko kuma gari waɗanda suka kafirce ko suka bijirewa annabinsu, kamar mutanen Annabi Salihu da mutanen Annabi Hudu. Mala'ikun sun zo ne sai suka yi tsawa, suka yi tsawa, da suka yi tsawa, wannan tsawon da mala'ika Jibril ya yi shi ya sa suka razana, suka faffaɗi, suka mutu, kirazansu ya tsatsage. Haka mutanen Annabi Lut alaihi salam, su ma mala'ika Jibril lokacin da ya zo, malamai suka ce mala'ika Jibril ya yi kamar nishi ne, sai dukansu suka makance, inda Allah yake cewa fatamasna a'yunahum fadhuqu azabi wa nuzur. Mala'ika yayi kaman atishawa ko nishi ne, wannan ne yasa dukansu suka makance. Idan mutum ɗan adam ya ga mala'ika, to ko azaba ko lokacin mutuwa ne, amma in ba haka ba ɗan adam baya iya ganin mala'ika. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ya riga ya gina jikinsa saboda karɓan wahayi, a wasu lokuta yakan ga mala'ika a siffansa na ainihin yadda Allah ya halicce shi. Saboda ya ga mala'ika Jibril alaihi salam lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji, a lokacin Allah yake cewa walaƙad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha. A wajen Sidratul Muntaha a sama na bakwai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'ika Jibril da siffansa na haƙiƙa. Hakanan kuma lokacin da Annabi yake zuwa Garul Hira'i, yana zuwa yayi ibada ya koma, yayi ibada ya koma. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo ya fara saukar mishi da wahayi na Iqra, a lokacin ya ga Jibril da siffansa. Hakanan kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Ta'ifa, ya je ya bijirar da kanshi, ma'ana ya yi wa'azi, ya bijiro da addinin Musulunci ga mutanen Ta'if, su Ibnu Abduyalil sai suka wato ki karɓan Musulunci, suka wulaƙanta Annabi, suka jefe shi har jini ya fita a jikin shi. A lokacin da yake komawa sai ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai na ga wani girgije. Wannan girgijen nan da ya gani, ya ce sai ya ce a sama sai ga Jibril yana mishi sallama. Sai Jibril ya ce mishi, ga mala'ikan duwatsu nan yana maka sallama. Allah ya umarce shi ya zo tare da ni saboda ka ba shi umarnin abin da kake so. In ma za a haɗa duwatsun sassanin Makkan nan gaba ɗaya tsakanin mutanen Ta'if a halaka su saboda sun bijire maka, ka ba da umarni me kake so a yi. Sai manzon Allah ya ce, a'a, ba na so a haɗa duwatsun nan, ina so Allah ya fitar daga zuriyansu waɗanda za su bauta mishi. A lokacin nan ma manzon Allah ya ga mala'ika. Haka manzon Allah lokacin da ya fito daga Garu Hira'i zai zo gida, sai mala'ika Jibril alaihi salam ya yi mishi sallama. A lokacin manzon Allah ya ce Jibril ya toshe sassanin duniya gaba ɗaya, in ya ɗaga kanshi ba abin da yake gani sai fuka-fukan Jibril. Ya ce lokacin Jibril yana da fuka-fukai ɗaɗɗaya har 600. Sai ya ce mishi, anta Rasulullah, kai Muhammadu, kai ma'aikin Allah ne, wa ana Jibril, ni kuma Jibril ne. Jibril alaihi salam yana da sunaye kaman guda huɗu. Ana kiran shi ar-ruhu. Allah ya faɗa yau mai yakumun ruhu wal mala'ika, ranan da ruhi zai tsaya, Jibril da sauran mala'iku za su tsaya, ba wanda zai yi magana saboda ba a ba da izini ba, kuma wanda za su yi magana za su faɗi magana mafi daidai. Yana daga cikin sunayen Jibril Ruhul Amin. Allah ya ce nazala bihi Ruhul Amin ala qalbika litakuna minal munzirina. Qur'anin nan Ruhul Amin Jibril shi ya saukar da shi. Yana daga cikin sunan Jibril Namus, saboda lokacin da manzon Allah ya je wajen Waraqatu bin Nawfal bayan wahayi ya fara sauko masa, bayan ya ga Jibril bai san me ya gani ba, ya je wajen Waraka, shi da matarsa Khadija suka je. Sai Waraka bin Nawfal bayan manzon Allah ya siffanta Jibril, sai Waraka bin Nawfal ya ce ai wannan shine Namus, ma'ana Jibril. Namus suke kiran Jibril su a wancan lokacin da yaren wato Hebrew, ina ji lokacin Annabi Musa alaihi salam. Wannan shine Namus wanda ya zo wa Annabi Musa, shine ya zo maka. Sannan ana kiran Jibril da Ruhul Qudus, kamar yadda Allah ya ce a cikin Suratul Baqara, wa ayyadnahu bi Ruhil Qudus. Wa'annan duka ana ce mishi Jibril, Namus, Ruh, Ruhul Amin, Ruhul Qudus. Wannan duk sunan mala'ika Jibril ne alaihi salatu wassalam. Munzo sallallahu alaihi wasallama ya ce shadidu bayadi thiyabi. A lokacin nan Jibril ya zo ne yana da tufafi mai kyawu, fari fat, ba datti. Wannan gaba na hadisin yana nuna mana cewa kullum kai musulmi ka zauna da tsafta, musamman kai manemin ilimi. Me yasa? Saboda Jibril ya zo ya nemi ilimi ne a wajen manzon Allah. Ya zo ne da sunan zai nemi ilimi, amma kuma ya zo ne da sunan ya koyar da wani. Haka kai malami ma in za ka yi darasi, in za ka fito darasi, za ka fito ne tsaf-tsaf, ba dauɗa a jikinka, ba alamun wasu abubuwa na ƙaskanci a jikinka, ka fito yadda ya kamata, ka sanya turare kamar yadda Imam Malik ibn Anas rahimahullahu yake yi idan zai fito masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da hadisin manzon Allah, yakan yi aswaki, yakan sanya riga mai kyawu, yakan sanya rawani mai kyawu, yakan sanya turare kafin ya fito ya koyar da hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallama. Haka Sheikh Saleh Fauzan yake cewa yanbaghi li talibil ilmi an yatajammala wa an ya'tiya bi suratin nadhifatin jamila.
Ɗalibin ilimi in zai zo majalisan ilimi, ya zo da sura mai kyau da hai'a mai kyau, wanda ba dauɗa ba ƙazanta a jikinsa. Li'anna Jibrila ja'a mu'alliman wa muta'alliman, saboda Jibril ya zo ne da sunan ya koyi ilimi kuma ya koyar. Wannan ya nuna kai mai koya da kai mai koyarwa duka kada ku zama wato masu ƙazanta a jika. Fajalasa ila nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai Jibril ya zo ya zauna kusa da manzon Allah. Wannan yana nuna mana cewa kai ɗalibin ilimi ko kuma kai mai karatu, idan ka zo majalisan ilimi za ka nutsu ne ka zauna irin zama na ladabi. Ya zo ya zauna irin zama na ladabi, ya sanya gwiwarsa jikin gwiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me yasa yayi haka? Saboda ya karɓi ilimi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yana fuskantar manzon Allah, bai juya wa manzon Allah baya ba, bai bashi gefe ba, ya fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda Ibn Mas'ud a wani hadisin yake cewa, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza stawa ala al-minbari istaqbalnahu biwujuhina. Manzon Allah ya kasance idan ya tsaya akan mimbari, za mu fuskance shi da fuskokinmu, bana ba ma ba shi baya, kuma ba ma wato ba shi gefenmu, muna fuskantansa ne saboda mu karɓi abin da yake faɗa. Wannan yana daga cikin ladabi na ɗalibin ilimi. Sai ya ce fa'asna da rukubataihi ila rukubataihi, sai Jibril ya jingina gwiwowinsa biyu a jikin gwiwoyin manzo sallallahu alaihi wasallama. Ya sanya tafin hannunsa biyu shi Jibril ala fakhizaihi akan gwiwansa shi Jibril ɗin, ba wai ya sanya ne akan gwiwan manzon Allah ba. Wasu suna cewa ya sanya ne akan gwiwan manzon Allah, amma Sheikh Saleh Usaimin cikin sharhan da yayi wa Arba'unan Nawawiya ya ce a'a, ba haka ba ne fassaran. Mafi daidai shine shi Jibril ya sanya tafin hannunsa guda biyu akan nashi gwiwa abin da ne cinyan ne, ba akan cinyan manzon Allah ya sa ba. Da Jibril ya zauna ya nutsu, sai ya tambayi alaihi salatu wassalam, sai ya ci wa manzo sallallahu alaihi wasallama, akhbirni anil islami, ba ni bayani, ba ni labari akan musulunci, ba ni bayani menene hakikanin musulunci. Me yasa Jibril ya tambaye wannan? Saboda a nuna mana fa musuluncin nan ba kawai ka tashi kaga ana yi ni ma zan yi ba ne, ba kaga yadda ake yi kawai kai ma ka shigo ka ce za ka yi ba ne, ba haka ba ne. Yana da wato tsare-tsarensa, yana da arkan ɗinsa, rukunansa. Menene musulunci? Saboda in ka ce kai musulmi ne, amma wani ya tsiye ka akan hanya, menene musulunci? Baka sani ba, haka ba zai yiwu ba. Shi yasa Jibril ya zo ya koya wa sahabbai ga musulunci yadda yake. Sai ya ce musulunci shine an tashhada Allah ilaha illallahu. Idan aka ce musulunci shine ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. La ilaha illallahu, la ma'buda bi haqqin illallah, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Idan ka ce babu abin bautawa sai Allah, sai wani ya ce ma to Annabi Isa fa, wasu suna bauta mishi. Wani ya ce maka Uzairu fa, wasu suna bauta mishi. Wani ya ce maka shanu fa, wasu suna bauta mishi. Wani ya ce maka aljanu fa, wasu suna bauta mishi. Wani ya ce maka mala'iku fa, wasu suna bauta mishi, da wasu abubuwa daban. Sai ka ce babu abin bautawa da gaskiya, saboda dukkan abubuwa da ake bautawa idan ba Allah ba to ba gaskiya ba ne. Saboda Allah ta'ala ya ce zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Duk abubuwa da ake bautawa koma bayan Allah ƙarya ne. Abubuwa da ake bautawa koma bayan Allah Ba wanda ya ba da izini a bautawa, abun bautawa da gaskiya Allah ne shi kaɗai. Shi yasa ya ce la ilaha illallah, ka shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wa anna Muhammadan rasulullahi, kuma ka shaida cewa Muhammadu manzan Allah ne. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce kuma ka shaida ni manzan Allah ba. Abin da ya sa bai ce ka shaida ni ba, saboda ya darajanta abin, ya kambama abin, shi yasa ya ce ka shaida Muhammadu manzan Allah ne. Kamar yadda ya faɗa ya ce lau anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha, ko kuma laquti'at yaduha. Da Fatima 'yar gidan Muhammadu za ta yi sata, to da na yanke hannunta ko kuma na sa an yanke mata hannu. Bai ce da Fatima 'yar gidana ba, ya ce 'yar gidan Muhammadu, saboda ya nuna sha'anin girman sha'anin abin. Shi yasa ya ce wa anna Muhammadan rasulullahi, kuma ka shaida ba wato Muhammadu manzansa ne, manzan Allah ne. Idan aka ce al-Islam, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ya ce, al-Islam da ma'anarsa gamammiya shine miƙa wuya. Ka miƙa wuya ga Allah, ka ba da kai, ka bi Allah. Wannan shine abin da ake ce mishi musulunci a shari'a, shine musulunci. Wa anna Muhammadan rasulullahi. Wannan kalmomi guda biyu idan mutum ya faɗe su ya zama musulmi, ya faɗe su da baka, ya yadda a zuciya, kuma aikinsa ya nuna. To idan mutum ya faɗe sa a zuciya da baka, amma bai yadda ba a zuciya fa, shi musulmi ne? Shi ba musulmi ba ne. Shi menene? Shi munafiki ne. Saboda ya bayyana musulunci amma ya wato ɓoye kafirci. To amma kai za ka ce mishi shi ba musulmi ba ne? Kai ba za ka ce mishi shi ba musulmi ba, saboda wannan abin da ke cikin zuciyarsa na kafirci ni da kai ba mu sani ba. Kai za ka mishi hukunci na musulunci, shi musulmi ne hukuman, a hukunce shi musulmi ne. Duk irin mu'amala, duk wani entitlement da musulunci is entitled to, shi ma wannan mutumin ya is entitled to. Saboda me yasa? Saboda ya yadda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shi yasa Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Idan munafikai suka zo maka ya kai ma'aikin Allah, suka ce mun shaida kai ma'aikin Allah ne, sai Allah ya ce Allah ya san kai ma'aikinsa ne, amma munafukai fa ƙarya suke yi. Allah ya shaida cewa munafukai ƙarya suke yi. Kaga Allah ya san cewa su ƙarya suke yi, amma sun furta da baka, sai manzon Allah ya yarda da su, ya sanya su cikin lamura, yana musu mu'amala irin mu'amala ta musulmai. Shi yasa yana da haɗari ƙwarai da gaske kai hukunci akan bayin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa wahayi yana sauko masa. A lokacin Jibril yakan zo ya bashi labarin abin da mutum ya yi a gidansa ko abin da mutum ya yi tare da zuciyarsa. Amma duk da haka sahabbai suka zo suka ce ga munafukai nan suna cutar da musulunci, sun sanya rigan musulmai amma suna cutar da musulunci, ba za mu kashe su ba. Sai manzon Allah ya ce idan na kashe su, ai mutane za su ce ga Muhammadu can yana kashe sahabbansa, mutane za su guje wa musulunci. Shi yasa manzon Allah ya yi mu'amala da su, ya zauna da su duk da cutarwa da suke wa musulunci, duk da yaudaran musulmai da suke yi, amma manzon Allah ya zauna da su. Ashe yana da hatsari ƙwarai da gaske mutum ya yi hukunci tsakanin bayan Allah ya ce wane munafiki ne, wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. Ka ayyana mutum ka ce wane ba musulmi ba ne, wane kaza ne, wane kaza ne, wannan Allah ne kaɗai ya sani. Kai ba za ka shiga tsakanin Allah da bayinsa ba. Manzo sallallahu alaihi wasallama da kansa Allah ya ce masa Wama ka ce wa ma ana alaikum bi hafiz, ni ban kasance mai kiyaye aikinku ba. Allah ya ce kai ba wakili ne a kansu ba. Saboda haka ashe wanda ya furta wannan kalima to shi musulmi ne. Hakanan kuma wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kuma na shaida Muhammadu ma'aikin Allah ne, manzansa ne, Allah ne ya aiko shi da sako. Ai a'tarifu wa uqirru anna Muhammadan rasulun min Allah arsalahu ila nasi kafa. Na tabbatar na shaida cewa Muhammadu ma'aikin Allah ne, Allah ne ya aiko shi zuwa ga aljanu da kuma 'yan adam. Sannan kuma ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah ɗin nan, yana nufin ka mika wuya dukkan abubuwan da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da su, to kai fa za ka karɓa, za ka yi aiki da shi, ba abin da za ka bari a ciki. Duk abin da aka ce ka hannu, za ka hannu kuma za ka guje shi, ba za ka zo kusa da shi ba. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kuma ka tabbatar cewa binsa, yi masa da'a, wannan shine abin da yake kanka, abin da ka lazumta wa kanka da yadda da wannan kalma. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda kuka yi imani. Menene imani? Shine shiga musulunci. Menene shiga musulunci? Shine yadda da kalmomi guda biyun nan. Saboda idan aka ce imani aka zo da shi shi kadai, musulunci da imani duka biyu ake nufi. Idan aka zo da musulunci shi kadai, to musulunci ne da imani. Idan kalmar imani ya zo a cikin Alkur'ani, yana nufin musulunci da imani. Idan kalmar musulunci ya zo a cikin Alkur'ani, yana nufin musulunci da imani. Amma idan su biyun suka zo a waje ɗaya, kowanne yana ɗaukan ma'anan kansa. Shine ati'ullaha wa ati'ur rasula, ku bi Allah, ku bi ma'aikin Allah, wa ulil amri minkum, kuma ku bi majibinta lamari a cikinku. Wannan yana nuna mana cewa bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wajibi ne. Me yasa Allah subhanahu wata'ala har yanzu a wata wajen yake cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi Allah to ya bi ma'aikin Allah. Wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza, duk wanda ya juya baya, kai ba mu aiko ka ka zama mai kiyaye ayyukansu ba. Haka nan Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka bi shi, shi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, za ku shiryu. Me yake nufi? Idan ba shi ɗin kuka bi ba, ba shirya. Bi za ku yi, ba kirkira za ku yi ba. Menene bi za ka yi ba kirkira za ka yi ba? Za ka takaitu ne akan abin da aka ce ka yi. Aka ce ka yi sallah lokaci biyar, wannan shine farali, shine farali. Duk wasu abubuwa da za ka yi na sallah nafila ne. Ba zai yiwu ka ce a yau za ka ƙara na shida ya zama sallah lokaci shida ba. Me yasa? Idan haka kai haka baka shiga cikin wa in tuti'uhu tahtadu ba. Haka nan kuma dukkan ibada da za ka yi wanda manzon Allah bai shar'anta ba, wanda Allah bai shar'anta ba, wannan abin da za ka yi ba musulunci ba ne, ba addini ba ne. Saboda wa iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Manzon Allah ya ce a hirɗinku na hane ku kada ku farar da abubuwa a cikin musulunci, saboda dukkan fararrun abubuwa a cikin addini wannan abin fa bid'a ne, sabon abu ne, kuma dukkan bid'a bata ce. Bid'a a cikin addini, ba a wajen addini ba. A wajen addini kai ka fi son farin riga, wannan ya fi son bulu, wannan ya fi son kore, wannan ba addini ba ne. A masallacin nan akwai fanka, wani masallaci in ka je har da AC. Ba za ka ce sallan da kai a masallacin nan mai fanka da wanda kai a can waje mai AC na AC ya fi lada ba, saboda wannan abu ne na duniya. Masallacin da akwai loudspeaker da wanda babu, Idan ka yi sallah lada na ɗaya ya fi ɗaya, babu wannan. Saboda duk abin da manzon Allah ya ce ka yi ɗin nan fa a cikin addini ne ya ce kada ka wuce iyaka, ka tsaya a inda aka koyar da kai. Amma a rayuwarka na yau da kullum wannan za ka iya yin abin da kake so. Manzon Allah ya ce, antum a'lamu bi umuri duniyakum, ku kun fi sanin ababanku na duniya yadda za ku gudanar da shi. Famin ma'ani shahadati anna Muhammadan rasulullah tarkul bida'i wal muhdathat wal iqtisaru ala ma ja'a bihi rasul. Sannan kuma yana daga cikin shaidawa Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, ka gaskata manzon Allah cikin dukkan abubuwa da ya faɗa, dukkan labari da manzon Allah ya bayar ka gaskata shi, dukkan abubuwan da ya faɗa ka gaskata shi. Wata ran Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana zaune, sai Qurayshawa suka zo suka ce mishi, gashi nan fa abokinka Muhammadu yana cewa ya je sama na bakwai ya dawo, ya je Baitul Maqdis, daga can ya je sama na bakwai ya dawo. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, idan Muhammadu ne ya faɗa to ni na yadda. Wannan yana nufin ka yadda da dukkan abubuwan da manzon Allah ya ba da labari a kansu. Me yasa? Saboda rashin gaskata manzon Allah yana daga cikin hanyar munafukai. Saboda su munafukai suna sallah, suna azumi, suna aikin hajji, har ma wani lokacin su fita jihadi tare da manzon Allah, amma fa su ba sa yadda da abin da manzon Allah yake faɗi. Saboda munafukai akwai lokacin da suke cewa garra haula idinuhum, wa'annan sahabban ma'aiki, wa'annan sahabban Muhammadu, addinin su ya ruɗe su, suna har suna wani suna dreaming, suna wato bege ko kuma suna burin cewa wai za su je su karɓi Farisa da Rum. Ina su ina wani Farisa da Rum? Ai Farisa da Rum sun fi ƙarfin su, don sun ci nasara akan wasu Qurayshawa a nan. Mutanen wato badiya, mutanen ƙauye, shine sai addinin su ya ruɗe su, su je su ce za su yaƙi Farisa da Rum su ci nasara. Sai manzon Allah aka zo aka bashi labari, sai Allah ya saukar da kulillahumma malikal mulki har zuwa ƙarshen aya, wanda ayan nan yake nuna cewa ai mulkin ma din na Allah ne, Farisa da Rum ba komai ba ne a wajen Allah. Gaskata annabi cikin abubuwa da ya faɗa wanda nan gaba za su afku da wanda sun riga sun afku. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa misali, ya faɗa wa sahabbai za ku zo ku buɗe Misra. Lokacin Misra ba garin musulunci ba ce. Manzon Allah cikin hadisin Muslim ya faɗa innakum sataftahuna Misra, za ku buɗe Misra. Sayyidina Amr ibn As ya zo ya buɗe Misra zamanin Sayyidina Umar. Gashi manzon Allah ya ba da labari kuma ya faru. Manzon Allah ya ce wa Suraka ɗan Malik za ka sanya rigan Kisra, kuma sai da aka je aka yaƙi garin Kisra, aka ci su da yaƙi, aka zo da rigan Kisra, kuma Suraka ɗan Malik ya sanya rigan Kisra kamar da manzon Allah ya faɗa. Manzon Allah ya ce wa Ummu Haram bintu Milhan cewa tana daga cikin waɗannan mutane da za su hau kan teku su taka su tafi kamar yadda za ka tafi a kan dutse, kuma za ta yi shahada, za ta yi mutu a wannan lokacin, a wannan yaƙin. Haka Ummu Haram bintu Milhan tana cikinsu, ta je kuma a zamanin Muawiya radiyallahu anhu suka je suka yi yaƙin nan kuma ta yi shahada. Manzon Allah ya faɗa nan gaba, ya ce rana za ta fudo ta yamma, dole ka yadda. Manzon Allah ya faɗa ya ce idan ƙarshen zamani ya zo mata za su yawaita, maza za su zama suna da wato ƙaranci, za su zama kaɗan. Manzon Allah ya faɗa, dole ka yadda. Wannan misali kenan, duk abubuwan da manzon Allah ya faɗa yana ƙarƙashin wa anna Muhammadar Rasulullah, dole mutum ya yadda. Wannan shine rukunin farko cikin rukunan musulunci. Rukuni na biyu shine iqamus sala, shine faɗin alaihi salatu wassalam wa tuqimas sala, ka tsayar da sallah, ma'ana ka sallace shi yadda aka koyar da kai, yadda manzon Allah ya koyar da sallah, sallah lokuta biyar a yini da dare, to ka tsayar da su akan lokacinsu a cikin jam'i idan kai namiji ne, in ba bisa larura ba, saboda sallan jam'i Wajibi ne. Me yasa manzon Allah ya ce bai ce wa an tusalliya ba, ka yi sallah ba, ya ce ka tsayar da sallah? Saboda me yasa? Saboda sallah ba kawai yin ta ake yi ba, a tsayar da ita ake yi. Me tsayar da ita? Za ka yi shi da khushu'i, za ka yi shi da nutsuwa, za ka yi shi da rukunan shi, za ka yi shi akan lokaci, kuma za ka yi shi cikin jam'i idan kai namiji ne. Saboda jam'i ba farili ba ne akan mace, amma ita ma idan za ta fita ta yi din ba za a hana ta ba. Manzon Allah ya ce kada ku hana bayin Allah mata masallatayyan Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina sallah. Mu a wannan zamanin ba mu gan shi yadda yake sallah ba, ba mu haɗu da shi ba, tsakaninmu akwai rata, sai mu karanta a cikin littattafai yadda malamai suka kwatanta manzo sallallahu alaihi wasallama yake wato sallah. Sallah lokaci biyar ne, shine wanda aka farlanta mana. Da farko aka farlanta sallah guda 50 alaihi salatu wassalam, da taimakon wato da shawaran Sayyidina Musa alaihi salam, zai yana mai ce masa ka je al'ummanka ba za su iya ba, al'ummanka ba za su iya ba, har aka rage ya zama sallah lokaci biyar. Sai Allah ya ce khamsun wa hiya khamsuna, guda biyar ɗin al'ummanka za su yi, amma zan ba su ladan sallah 50. La yubaddalu alqawlu ladayya, ai magana ba ta canzuwa a wajena. Hakanan kuma sallah yana da lokacinsa. Sallan asubahi yana da lokacinsa. Lokacinsa shine lokacin da alfijir as-sadiq, alfijir na gaske ya keto. Idan alfijir na gaske ya keto, a lokacin nan sallan asuba ya zama me? Ya zama farali akan dukkan baligi. Hakanan kuma sallan azahar, hakanan kuma sallan la'asar, hakanan kuma sallan magariba, hakanan kuma sallan isha'i. Sallah lokaci biyar wanda aka farlanta mana. Sauran kuma nafila ne. Akwai rakatayil fajri, akwai wanda za ka yi kafin rana ta fudo, wanda manzon Allah ya ce za a baka ladan umra idan kai shi. Akwai nafila kafin sallan azahar, akwai bayan sallan azahar, akwai kafin la'asar, babu bayan la'asar, akwai nafila bayan magariba, akwai nafila bayan isha'i, akwai shafa'i da wuturi. Shafa'i da wuturi wasu malamai suka ce farilla ne saboda manzon Allah ya dawwama a kai, bai taɓa fasa shi ba, amma magana mafi inganci ba farilla ba ne. Me yasa? Saboda alaihi salatu wassalam wani lokaci wani mutum ya zo ya tambaye shi, yana tambayansa akan musulunci kamar yadda Jibril yake tambayan shi nan. Sai manzon Allah ya ce masa abin da aka farlanta maka sallah lokaci biyar ne cikin yini da dare. Sai ya ce manzon Allah hal alayya ghairuha, akwai wani farilla ne banda wannan cikin sallolin nan lokaci biyar, akwai wani ƙari ne? Sai manzon Allah ya ce la illa an tatawwa, babu farilla sai fa abin da zaka sa kanka ka yi. Yin sallah abu ne mai wato mai daraja sosai, kuma ba wanda zai iya yin sallah ya kiyaye sai fa mai tsoron Allah, saboda Allah ya ce wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Lalle tsayar da sallah abu ne mai girma face fa akan masu tsoron Allah, masu khushu'i, su ba abu ne mai girma ba. Alal hakika ma su sallah yana sa su su samu hutu ne, kabe da manzo sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Bilal arihna biha ya Bilal, ya Bilal ka ba mu hutu mana da sallah, ka kira sallah mana mu yi sallah saboda mu samu hutu cikin sallah, mu samu nutsuwa. Manzon Allah ya ce ju'ilat qurratu aini fi salah, an sanya mun farin ciki a cikin sallah. Kamar yadda na faɗa, sallah za a yi shi ne cikin jama'a, saboda manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce man sami'a nida'a falam yujib fala salata lahu illa min uzrin. Duk wanda ya ji kiran sallah bai ansa ba, bai zo ya yi sallah a masallaci ba, ba shi da sallah kammalalle, ba shi da ladan sallah sai fa da uzuri, sai fa da uzuri. Hadisin Ibnu Majah da kuma Hakim cikin Mustadrak, hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma. Sai kuma rukuni na uku cikin hadisin nan shine faɗin manzo sallallahu alaihi wasallama ka ba da zakka, wa tu'tiyaz zakka, ka ba da zakka. Zakka wannan hakkin Allah ne cikin dukiya. Idan dukiya ya kai nisabi, idan dukiya Ya yi shekara kuma ya kai nisabi, za a ba da zakkansa. Me yasa? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratu Tauba: "Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum." Ka karɓa cikin dukiyarsu sadaka, zakka, wanda wannan zakkan nan zai zama tsarkaka ne a gare su, kuma ka yi musu addu'a, saboda addu'an da za ka yi musu sukuni ne a gare su. Kuma Allah ya faɗa: "Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum." Cikin dukiyoyin al'umma, dukiyoyin musulmi, akwai hakki sananni da za a bawa matambayi da wanda ya haramta kansa baya tambaya. Zakka hakki ne wajibi, ba sunna bace, ba mustahabbi ba ne, ba abin sa kai ba ne, wajibi ne. Duk wanda yake da kuɗi wanda ya kai nisabi, a'a, farin kuɗi ne, zinari ne da azurfa, kayan gona ne wanda za a ba da zakka, duka wannan wajibi ne. Idan kuɗi ne, ma'ana dukiya ne haka, za ka cire wato 1 cikin 40, ma'ana 1 over 40 za ka cire wato duk shekara idan ya kai nisabi. Idan kuma kayan abin nan ne, gona ne, za ka cire ɗaya goma idan wato ruwan sama ne ya wato abin nan ɗin shi ya ba da ruwa aka nome shi. Idan kuma wato kai ne kake ba da ruwa, kai noman rani kai, za ka cire wato 1 cikin 20, ma'ana rabin, ma'ana 1 over 20. Idan kuma abin ne na wanda rainfed agriculture ne, za ka cire 1 over 10 na wato abin da ka samu, rubu'ul ushir, nisful ushir da kuma rubu'ul ushir. To, lokaci ya yi, insha Allah za mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu ci gaba a inda muka tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa jazakumullahu khairan.
أمم فاستيقظت أمة من بحر غفلتها، وآخرون من النور العظيم عمي. بسم الذي علم الإنسان بالقلم، واختار أحمد مبعوثا لدى الأمم. فاستيقظت أمة من بحر غفلتها، وآخرون من النور العظيم عمي.